Da ba su haife ku ba, da ba su aure ku ba. Dan yanzu mun zo wani sa'i na ƙarshen duniya. Kar ka sake wata ta wulaƙanta ma ɗan uwa ko iyayenka. Uwarta uwarka ce, ubanka ubanta ne, ubanta ubanka ne, uwarka uwarta ce. Wannan shi ne abin da shari'a ta tanada. To dole yanda za ta mutunta iyayenta, ta mutunta iyayenka. Kar ka taɓa buɗe wata kafa, domin yanzu wata musiba ne ta zo har sunaye suke sawa iyayen mazaje. Akwai ulcer, uwan miji kenan, dole sai an dafa an bata. Akwai coronavirus, wai wai uban miji ne coronavirus. Kika ce ubana coronavirus? Ku ji tsoron Allah, ba ɗabi'a ce mai kyawu ba. Sannan ku fara provision ɗin sana'ar da za su da rayuwar ba tabbas. Akwai tafiya, akwai yau da gobe. In aikin gwamnati ne, ta yi wata ya ƙare ba ya albashi ba. To idan tana da abin yi, za ta taimaka maka. Ta yi ɗan kasuwa ne kai, an fita babu ciniki. Idan tana da abin yi, za ta taimaka maka. Ta yi kana aikin gwamnatin ko kana kasuwan, a wayi gari a yi ta ruwa tun bayan asuba, a bayan la'asar. Allah na da wannan ikon ko bai da shi? Idan tana juyawa, sai ta taimaka maka. Sai ku taimaki junayenku.